Wajibi malamin fiqhu ya san nahwu, don baka san nahwu ba muka ce ismi, to sai dai ka biyo mu kawai ka zama dan kallo. Amma yake da ismi shine sigar suna. To idan haka ne, ta yaya za ka gano cewa wannan zaɓi ne nashi na karan kansa idan bai ce ikhtiyar ba, in bai ce muktar ba, sai ce ikhtara ko ikhtira? Shi ma lafazi ne guda biyu. Ikhtara ya zaɓa, shiwa Lakhmi, ko ikhtira an zaɓa, ma'ana Lakhmi dai ya zaɓa a cikin saɓanin malamai, ya zaɓi ra'ayin da ba na Malikiya ba. Wannan wajibi ne fa mu fahimci wannan da mu fahimci muktasar, domin in baka gano wannan ba, ba za ka ba da fatawa da muktasar. Akwai maganar da take rajiha, akwai abin da ke kira al-mashhur, dole ka san wannan. Akwai maganar da ke ad-da'if, akwai ashar. To duk akwai su a muktasar din. To dole sai ka iya tantancewa, kuma tun daga nan muqaddima za ka yi setin shirin tantance waɗannan maganganu. Mashhur shine hujjarsa ta yi ƙarfi, arraji kuma wanda masu faɗansa suka yi yawa. Bismillahir rahmanir rahim. Mun yi mushiran bi fiha ko lil mudawwana ko? To sai kuma wa bi uwila. Idan malam ya ce uwila, wannan kalmar uwila ta samo asali daga ta'awil, daga tawili. To menene tawili? Wato wani lokacin tawili yana nufin fassara, wato kamar Imam Tabari a tafsirin sai da ta'awil yana amfani da tawili ɓangaren fassarar aya. To sannan ta'awil yana ɗaukar ma'anar wato abin da ya saba wa zahirin yadda yake, an gane ko? Yace to wa bi uwila, in ya ce uwila ma'ana kamar an yi fassara. To ita mudawwana littafi ne Allah ya masa albarka. Malamai da suka zo suka duba suka fa'idojin ciki, to sun mata aiki, an gane ko? Irin su Abu Zaid al-Qayrawani sun yi mata aiki, wani ya yi mata, ya lakasa ta, ya taƙaita bayananta, wasu mata sharhi kuma suka bayyana ra'ayoyinsu, kamar waɗancan malamai da za mu ambata an jima kaɗan, wanda Imam Khalil ya ba su muhimmanci gaya, ya ambace su ƙwalo-ƙwalo a cikin muktasar ɗinsa, wato kamar Lakhmi, kamar Ibn Yunus, kamar Ibn Rushd, kamar Almaziri. Wannan wajibi ɗalibin ilimi na Mukhtasar Khalil a Malikiya ya haddace sunan su, an gane ko? To shi kansa Lakhmi ya yi wa mudawwana sharhi, ya kira sharhi nasa at-Tabsira. Mene at-Tabsira? Ban ga littafin a fili ba, amma akwai wani program da ake a wani gidan talabijin da ake kira Zan. Makaranta ce amma ta gidan TV suke yada program nasu. Na yi diploma tare da su. To akwai wani malami a makarantar da yake tahalil na littattafan da malamai suka wallafa na da da na yanzu. Na ga ya ɗauko kofin tafsira, na gani a YouTube yana bayani akan sai ya ce kwanan nan wani malami a zamanin nan ya ɗauko tafsira, saboda ba a buga shi ya yaɗa, ya yi ta hakikin littafin, ya fito a mujalladi 12. To ce amma za a ga waɗansu babukan gaskiya ba su cika ba. To sai ya ce to idan ya ce uwila ɗin nan yana nuni ne ilaftilafi sharihiha, zuwa ga saɓanin masu yi wa mudawwana sharhi, shine ilaftilafi sharihiha. Amma da kawai ce wanda suka yi wa mudawwana sharhi sun yi saɓani, kawai sai ce uwila, saboda mai muktasar baya so ya tsaya da maka dogon zance, ya ce uwila kawai shi ke yana nufin malamin da suka yi wa mudawwana sharhi banda waɗannan guda hudun sun yi saɓani, an gane ko? Fi fahimiha, wajen fahimtarta, domin magana aka yi ta kowa da zai iya fahimtarta. Wannan ke sai ce wa bil ikhtiyar. Amma in ya ce al ikhtiyar, to lil Lakhmi, yana nuni ne zuwa ga Lakhmi. Imam Lakhmi shine Abul Hasan al-Lakhmi, shine mawallafin at-Tabsira. Lakhmi babban malami ne a Malikiya, kuma haifafan Qayrawani ne, garin su ɗaya da Abu Zaid al-Qayrawani. Kuma an ce bayan Sahanun ba a taɓa faƙihi masanin fiƙihu kamar Lakhmi ba, shine ma ya gaje shi. Kuma a zamaninsa babu wani masanin fiƙihu kamar sa. Kuma sai zama duk Afirka lokacin da yake raye ba wani malami da ake ji da shi irin Lakhmi. To za ka irin wannan malamin a zamaninsu ba jarida, ba talabijin, ba rediyo, ba social media, amma kuma Allah da ya so a san su.
A zamanin nasu sun shahara, mutane ne ke tasowa gari gari suna zuwa suna ɗaukan ilimi a wajen shi. To Lakami idan ya duba maganganun malamai, domin samun masaba da lura ce, ba dan masabar ba da saɓanin malamin sai ya wuce haka. Matsala ɗaya za ka samu saɓani birjik. To aikin da Lakami ya yi, sai ya duba wanda zance ne ya fi inganci shi a wajensa, sai ya zaɓe shi. To zaɓinsa ya kaskashi biyu. Akwai zaɓin da ya yi cewa eh, wannan magana ya zaɓo ta ne daga cikin maganganun malamai magabatansa na masabar Malikiya. Akwai kuma zaɓin sanashi na karan kansa wanda ta yi ma ya saba wa fahimtar masaba ɗin. Wannan shi ya sa ma waɗansu a zamaninsa suka ɗansa soke shi, wasu suka ƙi ma ya dama su yi amfani da littafinsa saboda wannan jara'a ɗin tashi. Ya ce a to ai gashi a Malikiyar an ce kaza, kuma kaza ya ci karo da kaza na alkitabu wa sunna. In gane ko? Fahimtar su ce wannan. To amma kuma gashi haka shi ake cewa Lakami huwa man mazzaka mazhaba Maliki, shine wanda ya keta mazhabar Imam Malik. To amma dai wannan ba wai ana nufin shi Lakami yana wani abu na ganganci ba ne, a'a, yana wani abu ne iya fahimtarsa. Shi yasa Sheikh Khalil ya masa kyakkyawar fahimta, ya zaɓo shi cikin duwatsun murhu guda huɗu, ba uku ba, huɗu na wannan littafi nashi. To amma ta yaya za mu gano wannan zaɓi ne na Lakami daga cikin zaɓin da yake masaba ɗin, saɓanin malamai na masaba, ya zaɓo kuma zaɓin da ya fi wanda a masabar akwai wannan fahimtar? Shine in ya zo da sigar ismi, sunan mai sigar mene? Ismi. To kaga ya zama wajibi malamin fiqhu ya san nahawu, don baka san nahawu ba muka ce ismi, to sai dai ka biyo mu kawai ka zama dan kallo. Amma yake bi da ismi shine sigar suna, haga al-ikhtiyar. To amma sai ya ce har sai sa su ko ce al-mukhtar ko ce al-ikhtiyar, wannan da sigar ismi ne, sigar suna ce. Ko ce al-mukhtar ko ce al-ikhtiyar, wannan siga ce ta menene? Ta ismi, ta suna. Lakin in kana bi sigatul fi'l, ya ce sai dai in ya kasance kuma da sigar fi'ili aikatau, sigar aiki, falidhalika likhtiyarihi, to wannan shi kuma zaɓin shi ne nashi na karan kansa, huwa fi nafsihi, zaɓinsa ne shi a karan kansa, ba lallai ya dace da zaɓin masaba. An gane ko? Ta yi ya saba wa masaba. To idan haka ne, ta yaya za ka gano cewa wannan zaɓi ne nashi na karan kansa? Idan bai ce ikhtiyar ba, in bai ce muktar ba, sai ce ikhtara ko ikhtira. Shi ma lafazi ne guda biyu. Ikhtara ya zaɓa shiwa Lakami, ko ikhtira an zaɓa, ma'ana Lakami dai ya zaɓa a cikin saɓanin malamai, ya zaɓi ra'ayin da ba na Malikiya ba. Sai ya ce wa bilismi, amma in ya zo da sigar suna, fa zalika likhtiyarihi min al-khilaf, to wannan zaɓin shi ne daga saɓanin malamai na masabar ta Malikiya. To kuma sai ya sa Lakam ya zama shine farko, saboda shi ɗin yana da wannan zaɓin shi na karan kan nasa burjik masu yawa, yana da zaɓin sa nashi na karan kansa masu tarin yawa, shi yasa ya zama farko. Kuma yana da jur'a, yana da wato taurin rai wajen zaɓen ra'ayin da ya saba wa Malikiyar a ƙasar Malikiya, ya ce shi fa wannan na Malikiyar nan bai masa ba, wannan fahimta kaza ita ce ta masa, saboda hadisi kaza, saboda aya kaza, saboda kaza da kaza da kaza. An gane ko? Yawa, wannan wajibi ne fa mu fahimci wannan dan mu fahimci Muktasar, domin in baka gano wannan ba, ba za ka ba da fatawa da Muktasar, saboda Muktasar din shi ma ya kawo maka maganganu. Akwai maganar da take almuttafaq alaiha, da duk an yi ittifaki akai, ba saɓani na malamai. Akwai maganar da take rajiha, wato ita ce marin jayiya. Akwai abin da ke kira al-mashhur, dole ka san wannan. Akwai maganar da ke ad-da'if, akwai asha. To duk akwai su a Muktasar din. To dole sai ka iya tantancewa, kuma tun daga nan muqaddima za ka yi setin shirin tantance waɗannan maganganu. Za ka ce ar-rajih, me ake nufi da rajih? Rajih ma qawya hujjatu ko ma qawiyat hujjatu, wanda hujjarsa ta yi ƙarfi shine a nan ar-rajih. Al-mashhur fa Ma kathura qailuhu, wanda masu bayanai masu ba da fatawa da shi suke da yawa. An gane ko? To wasu kuma sun juya suka ce shi raji shine hujjarsa ta yi ƙarfi, abinan mashhur shine hujjarsa ta yi ƙarfi, arraji kuma wanda masu faɗansa suka yi yawa. To an fahimci wannan? To tar wuce? To mu tsaya a nan ko? To shikenan, a je a haddato wannan kullum. Da za ka bi wannan magana sau 10 da safe, da azahar ka sake binta sau 10, da la'asar sau 10, in kai magariba ka bi sau 10, kai sha sau 10, kafin sati ya zo ka hada ce ta kuma ta zauna maka daren da insha Allah. Na'am. Na'am. Eh. Shine ikhtiyar. Ai gashi ya kawo shi. Ikhtiyar ya kawo ɗaya. Ko ikhtira. An gane ko? Ko ikhtira. Ku duba wani abu. Malaman nan ba su san abu ɗaya, suna da basira. Me fi'ili yana da abin da ake kira huduf, faruwa, faruwar aiki. Duk aikin da aka kawo aka ba, fi'ili yana da faruwar aiki. Amma ismi yana nuna thubut, tabbatuwar aiki. Ismi tabbatuwar aiki. Yanzu na ce maka magini, na ce ka gina, magana ɗaya ce? Ka gina, to yaushe? Ana buƙatar yaushe? Jiya ne ko ɗazu ko yanzu? Haka shine ka gina ko kana gina ma ko? Amma in na ce maka magini, to akwai suhut, yana kana cikin aikin ne, an yi shi ma da daɗewa, wani ma shekaru 30 da masu, an gane ko? Ba a faɗi lokacin ba. To shi in ya ce ikhtiyar, to ya nuna maganganu ne na magabata, wannan tabbatattun maganganu ne don an kawo shi da sigar suna. Amma da ya ce ikhtara ko ikhtira, to wannan faɗan baya ne, yaransu ne fa, ko jikansu ko jikan jikansu. Yanzu shi ya zo ya zaɓi wani zaɓi nashi na karan kansa. Kamar yana so ya nuna maka ne magana da Bahaushe ke cewa ta yaro kyau take mai a gani ko? Domin ba ƙaramin ɗa ba ne zai zo ga abin da baban shi ya ce a ni shi fa kaza ya fa na baban shi kyau, ko ba ka ba ne? Sai an yi tsaurin ido ko? To wannan shi ya sa Lakami littafinsa bai samu karɓuwa a Malikiya ba. Suka ce ba shi daga cikin alkutubul mu'tamada. Amma kuma Sheikh Khalid ya duba ya ga littafin nan gashi malamanmu sun ce ba shi daga cikin kutubul mu'tamada, amma gashi akwai fa'idoji da yawa. To amma abin da zan yi, bari na masa adalci, tunda ya kawo maganganun malamanmu da yawa, bari zaɓin da ya yi zan kawo, amma zaɓin shi na karan kansa zan faɗa kana nuna mutane. Shi kenan, wannan shine ilimi kenan. An gane ko? Yawwa. To gaskiya a riƙe wannan ɗin, a riƙe wannan ɗin da kyau. Idan muka zo shi ma muka zo kan daga Lakami sai Ibn Yunus, an gane ko? Shine na biyu. Daga nan sai na ukun su Ibn Rushdi, sai na hudun su Almaziri. Kuma duk wayannan gabaki ɗayan su kusan almajirai ne a wajen Lakamin duka. To Allah ya samu dace. Yau, amin.